الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya da ya kama wannan lokaci domin sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu cikin wannan darussa da ake mana. Allah kuma ya wa malam sakayya da gidan aljanna. Insha Allah za mu tafi zuwa ga tambaya. Wannan ya yi sallama ya ce, "Assalamu alaikum malam, da fatan ka sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin." Ya ce ya kasance shi mutum ne ɗan kasuwa mai sana'ar ƙananan dabbobi. To mafi yawanci ana yawan zuwa sayan baƙaƙen dabbobi a wajensa, wanda wannan baƙaƙen dabbobin yana tunanin ana yin abin da ya shafi tsubbu da shi ne. To malam, yana sai da waɗannan abubuwan, yana so ya san hukuncinsa a shari'a.
Duk wanda ya zo sayan dabba a wajenka, ka tabbatar ya sayi wannan bakar dabba don ya je ya tsafi ne, haramun ne ka sayar masa. Amma kuma ba za a ce da kai haram ne sayar da baƙaƙen dabbobi ba, don saboda halal ne a yanka a ci. To amma in ka san cewa kana tanadan baƙaƙen dabbobi ne kana sayarwa saboda ana saya da daraja, ana yin tsafi da su, to kana cin haram ne kuma sana'a ka wuta balbalce. Da haka ka rinka cakudawa da baƙaƙe da jajaye da farare duka ka rinka yi. Amma matuƙar ka taimaki matsafa suna yin harkar tsafin su, to ka aikata haram. Allah shirya.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan shi ma ya yi sallama, ya yi fatan alkhairi, yake cewa malam, a gidansu an fidda kuɗin zakka masu yawa an ajiye, kafin a fitar da zakka shi kuma ya ɗauka ya yi kyauta da kuɗin. Menene hukuncin wannan kuɗin da ya ɗauka?
Wannan son zuciya ne kuma ya aikata haram. Me yasa? Saboda asali bai halatta kai tasarrufi da kuɗin da ba naka ba. Mutum yana ɗaukan kuɗin da ba nasa ba ya amfani da shi, ya kyauta da shi, na'am, ba shi ya ci ba. Na farko dai kuɗi na babanka ne. Idan ma kuma bai zama na babanka ba, tunda ya fi da su a matsayin zakka, na masu zakkan ne. To wanda ka ɗauka kai kyauta ka ba su, ya za ka ɗauki hakkin wani da aka ba da na zakka ka je ka ɗauki kuɗinsa ka masa kyauta da shi? Sai ka biya wannan kuɗi ko ka koma gurin ubanka ka gaya masa cewa kai ɓarawo ne, ka yi sata, ya yafe maka. Amma lallai abin da ka aikata ba daidai ba ne, kuskure ne, ka yi tasarrufi da dukiyar da ba taka ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka. Wannan takarda ta ƙarshe bayan dogayen takardi da muka samu na addu'o'i, wanda muke fata malam za ka haɗa duka waɗanda suke da damuwoyi da marasa lafiya da waɗanda 'ya'yansu ba su da lafiya da mata da suke fama da jinya da yawa. Muna fata malam in ka zo ƙarshe za ka haɗa duka a yi mana addu'a, Allah ta'ala ya yi mana damuwa, Allah kuma ya biya wa kowa bukatarsa ta alkhairi. Wannan kuma da ya turo takardar shi bayan ya yi sallama ya yi fatan alkhairi, shi ma yake cewa malam ya samu saɓani da iyalinsa har ma ya kai ga rabuwa, amma yanzu haka yana neman a taimake shi cikin ɗaliban kazawarawa a samun shi ɗaya. Ga nan wayar shi ya bayar, a shirye yake duk lokacin da aka neme shi. Allah ta'ala ya saka mana da alkhairi.
Assalamu alaikum. Na'am. Insha Allah muna addu'a ta musamman da kuma roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya biya wa masu buƙata bukatunsu, kuma Allah ya yi mu da dukkan damuwa. Kuma a shi wannan bawan Allah a aure yake nema, kuma ba laifi ba dan ya nemi aure. Kuma ya zo neman aure wurin da yake tsammanin akwai salaha. Tabbas muna da ɗalibai kam, iya ɗalibai, masha Allah tabarakallah. Wannan takarda taka insha Allah ta'ala za mu danka ta zuwa gurin shugaban kwamitin tafsiri Alhaji Tijjani Shu'aibu. Zai wakilce ni, zai kira ka, za a yi sikirinin ɗinka a ƙwarai kuwa. Sai Sai mun maka screening da thumbprint. Insha Allah tabaraka ta'ala mun tabbatar da kai daga ina kake, da lafiyarka, da sana'arka, da addininka, da mutuncinka, da komai, za ma ka iya riƙe ta ko ba za ka iya riƙe ta ba. Kada ko ka zo son banza ne kawai, kana ganin akwai zaurawan a banza ne za ka ɗauka. In Allah ya so da kuma muna da ɗalibai mata masu zuwa a nan nesa da kusa, insha Allah za mu tallata musu bayan mun gama bincike. Su ma ɗin za su zo, za mu sa a yi 'yan hizba su yi screening ɗinsu su tabbatar da wanda ta cancanta. Bi idinillahi za mu nema maka matar aure insha Allah ta'ala. Idan Allah ya sa ka dace, wataƙila ma a ɗaura auren a filin tafsirin nan insha Allah kafin amma fa ba za ku tare ba sai bayan sallah. Yawa shine bayani. Na'am. Ba za a je Kaltungo ba?
Okay, afwan. To, a insha Allah idan Allah ta'ala ya kai mu gobe, malam zai kai ziyara garin Kaltungo a karamar hukumar Kaltungo a nan cikin jihar Gombe. Sannan malam zai gabatar da lacca ta mata a masallacin mai Kaltungo da hantsi da misalin ƙarfe 11. Sannan bayan sallar azahar malam zai gabatar da darasi na maza a wannan masallacin. Don haka idan Allah ta'ala ya kai mu gobe, laccocin da malam zai gabatar a garin Kaltungo zai gabatar da su. Muna fata Allah ta'ala ya kai malam lafiya, ya dawo mana da shi lafiya, ya ba da nasara cikin abin da za a je a gabatar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan lecture za a yi ta ne bayan mun gama karatunmu na mata na nan. Kenan za mu yi karatunmu na mata da muka saba muna yi insha Allah. A muna cikin karatu sai muka samu bakuncin wakilci na shugaban kulawa da gidan gyaran hali na gidan maza na Billiri, ACC Yunana Musa, wanda in charge ne na Billiri MSCC, wanda suka zo ya turo su su kawo mana ziyara wannan guri, saboda duk shekara ana kai ziyara, ana kai tallafi da agaji gidan wannan kaso na Billiri. Daka ya turo DSC Alhaji Adamu Baffa da kuma SCA Adamu Usman Yahaya a CCAI Ahmad Muhammad, wanda waɗannan wakilai ne na wannan gidan kaso, kuma dukkansu 'yan uwanmu ne. Duk shekara idan mun je a su suke karɓan mu hannu biyu. Ai dole ka gane su tunda daga can ka fito. So insha Allah ta'ala na san wala Allah suna da, ban sani ba ko akwai saƙon da kuke da shi da za ku ba al'umma. Bismillah. Ko ya turo ku faɗi saƙo? Eh, bismillah, bismillah. Ai ba kai laifi ba da kace ka gane su. Ai ka burge ni mutumi na, gashi kana zuwa wurin wazi, kaga abu yayi daidai ai. Eh, daura daura. Bismillah. Tafaddal. Na'am, sai ka matso. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna yi wa Allah subhanahu wataala godiya, mai kowa mai komai, wanda ya kaddari saduwanmu a wannan farfajiya na karatun Alkur'ani mai girma daga bakin babanmu a Sheikh Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya. Muna masa fatan alkhairi, muna masa addu'a kamar yadda ya zo lafiya, Allah ya sa ya gama wannan karatu lafiya. Kamar yadda ya yi bayani, lallai sunana DSC Adamu Baffa Kumo, wanda na samu, wanda na wakilci shugaban gidan yari na Billiri, Assistant Controller ACCY Musa, ya turo ni da abubuwa guda uku. Na farko ya ce mu yi wa malam godiya ta musamman saboda duk shekara Malam yana iya ƙoƙarinsa domin ya ziyarci abokananmu, iyayenmu, garin Billiri. A kowane shekara malam yana zuwa da abubuwa da dama domin ya tallafa waɗannan bayin Allah. To shi ne ce mu zo masa godiya a madadin controller na Gombe State baki ɗaya, da shi kansa assistant controller na Billiri, da ma'aikatan gidan yarin Billiri, ya ce a zo a masa godiya na musamman. Magana na biyu, ya ce mu masa barka da zuwa Ramadan na 2026. Kamar yadda ya zo ya fara wannan karatu lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a gama wannan karatu lafiya. Abu na ƙarshe da ya ce in isar shi ne, ya ce in sanarwa malam cewa addu'o'i da ka mana bara, addu'o'in nan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Muna fama da matsalar cututtuka koro-koro da kuma matsala na abinci, amma Allah da ikonsa yanzu gidan yarin Billiri ruwa ya wadata, akwai abinci daga safe har dare, sannan kuma babu matsala a taƙaice. So daga ƙarshe muna baran addu'a daga bakin shi malam mai albarka, ya taya mu da addu'a, ganin cewa wannan gida mai albarka yana ɗiban mutane da dama. Muna baran addu'a, malam ya taya mu da addu'a, Allah Ubangiji ya sa 'ya'yanmu, more especially na garin Kumo da jihar Gombe baki ɗaya, Allah ya shiryar mana da su.
ya kawo kasuwa
Allah Ubangiji ya sa daga bana kar a sake samun ɗan Kumo a Billiri. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Ya ba da saƙuka masu muhimmanci. Bayan ya yi bayanan da ya yi, muna a ran bakin ku gaba ɗaya a isan mana da godiya ga assistant controller mai kulawa da gidan gyaran hali na Billiri. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan mutunta mu da kimanta mu da yi, da wannan ziyara ta musamman da ya sa aka kawo mana. Mun gode ƙwarai da gaske. Abu na biyu, mun yi addu'a, tabbas mun roƙi Allah, Allah ya ba da gyara, a samu ruwa, a samu abinci. To amma ba muna cewa a samu abincin don a samu masu shiga gidan ba. Kuma waɗannan mutanen nawa samarin nan, wato zan ari bakinsu aka gaya wa assistant controller abincinsa da ruwansa ya je ya ci a can ya sha. Ka gaya masa, Allah ya sa mu dai muna addu'a Allah ya sa mana katangar ƙarfe tsakaninmu da ku. Kuma kamar yadda, a'a, ba wai ba faɗa muke da ku ba. Ko ba haka ba ne mutane na? Yawwa, to Allah sa albarka, Allah ya sa alheri, Allah ya taimaka. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kuma ba 'yan Kumo kaɗai ba, har 'yan duk duniya, duk inda ake jin mu, Allah ya raba samarinmu matasa da zuwa gidan kaso. Ai sarƙa ba ta da daɗi. Allah dai ba mu nasara da dacewa. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.